Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Gold Scientist. A ci gaba da videos ɗina ta yadda nake nuna yadda ake forex trading. To yau ma insha Allahu zan yi bidiyo, zan nuna akan yadda ake saka pending order na sell ko kuma pending order na buy. To insha Allahu yanzu zan nuna ta yadda mutum zai saka pending order na sell, ya saka take profit da stop loss, da kuma yadda zai saka pending order na buy, ya saka take profit da stop loss. To yanzu misali idan na turo signal a group ɗina da nake turo signal, misali na turo shi kamar haka a group ɗin, kamar haka na turo na ce gold. Misali idan kuka duba, ku duba na inda signal ɗin yake: gold sell limit at 1470.00, SL kuma 1480.00, take profit kuma 1460.00. To abinda za ka yi shine sai ka fara duba gold sell, ka san gold ne kuma sell ne. To limit ɗin at me 1470.00, sai ka koma MetaTrader 4 ɗinka sai ka shiga. Na san dai zuwa yanzu dai ba wanda zai ce bai san gold ba. Gold kun ganta na ita ce XAUUSD, ita ce gold. Sai ka shiga haka, sai ka yi open chart. To idan ka yi open chart sai ka taɓa wannan har yau dai wajen sama time ɗina, za ku ga wani abu kamar sim card a ƙasa, ƙasan time ɗina akwai wani abu kamar sim card da plus a cikinsa, shi za ka taɓa. To idan ka taɓa shi zai kawo ka nan. To idan ya kawo ka nan, abin da za ka yi shine idan ku duba can sama gashi nan XAUUSD gold versus US dollar ko. To nan kuma idan kuka zo step na biyu a rubuta market execution. To wajen market execution ɗin nan za ka taɓa. Idan ka taɓa wajen market execution ɗin nan, gashi na nuna buy limit, sell limit, buy stop, sell stop. To kuma dama in ba ku manta ba, ai a signal ɗin da na turo cewa ne buy, sai na ne sell limit, sell limit 1470.00. To sai ka taɓa sell limit, gashi ka taɓa sell limit. To wajen da kuka ga inda aka rubuta price ɗin nan mai 0.00, gashi an rubuta price, an rubuta 0.00. Bacin san sama da aka rubuta 5.00, in ka yo ƙasa gashi nan an rubuta price 0.00. Za ku ga na taɓa shi yanzu, kun gani? To inda na taɓa ɗin nan, nan za ka saka 1470.00. To ka saka 1470.00 as sell limit. Dama in ba ku manta ba akwai take profit a yi na faɗa a cikin signal ɗin. Bayan ka gama saka 1470.00 as price, sai ka zo, in ba ku manta ba, ɗayan ɓangaren hannun dama nan ake saka take profit, wato ɗayan ɓangaren kuma hannun hagu nan ake saka SL. To sai ka ƙara dubawa idan saboda kar kai mistake, sai ka koma can inda na turo signal ɗin, wato group, ka ƙara dubawa da kyau ka ga me na ce a SL. Ok, sai ga SL cewa na yi 1480.00, take profit kuma 1460.00. To sai ka koma sai ka shiga. Dama take profit a nan ɓangaren yake, sai ka haka nan inda ake saka take profit, sai ka taɓa 1460.00, wato shi kuma SL shi ma sai ka saka shi 1480.00. To idan kana gama nan wajen, daidai nan wajen, idan ka gama za ka ga ƙasa, ka duba ƙasa, za ka ga wani waje da an rubuta place amma ya yi dishi-dishi. To nan za ka taɓa place inda ya dishi-dishin nan. Sakamakon yanzu kasuwa a rufe take kuma signal ɗin ba wai ta daidai ba ce, daidai kasuwar ba ce. To amma inda a ce yanzu kasuwar a daidai take, to wajen place ɗin nan inda kuka ga an sa place ɗin nan ƙasa, za ku ga wajen an rubuta place ya yi dishi-dishi. To da a ce normal signal akwai kasuwa, correct signal ce, za ka ga wajen ya yi baƙin layi sosai a nan. To sai ka taɓa place ɗin. To kana taɓa place, signal ɗinka ta shiga, za ta fara aiki. Kuma kar ku manta da ƙasa wajen 5.00 ɗin can, wato wajen lot size kenan.
Idan na ce ka sa lot size 0.05, sai ka rage shi haka, rubuta 0.05. Kun ga shi ma ka gyara lot size. To a haka ka gama sawa, ka saka price ɗinka 1470.00, ka saka SL ɗinka 1480.00, ka saka take profit 1760.00. Dama sell limit ka shiga a cikinsu, da ka taɓa shi haka sai ka shiga sell limit. To shikenan, in kai placing, shikenan kasuwar ka ta fara. Idan ta kai wannan lambobin za ta ɗaukan maka, idan ta kai take profit ɗinka kuma za ta rufe maka ribar ka insha Allah. To ake saka pending order.